ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 17 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan biyu, miladiya ta 2019, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan cikin garin Abuja. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan karo domin dai tattauna abubuwan da ya shafi rayuwarmu ta musulmi, rayuwarmu ta addini. Kamar yadda muka ji, matashiyar ita wannan magana ko kuma matashiyar wannan zama shine manufar halittar ɗan adam, manufar halittar mu ɗan adam a bayan ƙasa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum? Menene aikin da ya zo yi a nan bayan ƙasa? Wane saƙo ya zo ya isar a wannan rayuwa? Waɗannan tambayoyi ne da kowane mutum wajibi ne ya san ansoshinsu. Wanda duk zai jahilci ansoshin waɗannan tambayoyi ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyi, to hakika ya jahilci sirrin samuwarsa, ya jahilci manufarsa a rayuwarsa. Ba ma nan ba, ya jahilci kan karan kansa, bai san hakikanin kansa ba, shi wane ne. Hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa guziri da shi bai masa amfanin komai ba, ya zama tamkar dabba, yana rayuwa don ya ci, ya sha, ya more rayuwa kamar yadda dabba take ci ta sha. Baya tunanin ina yake tafiya, ina ya dosa, ina kuma makomarsa ta ƙarshe take. Bai ankara ba, kwatsam mutuwa za su zo su tafi da shi, lokacin da zai je ya ci karo da makomarsa ta ƙarshe, alhalin bai yi mata wani kyakkyawan shiri ba, bai mata wani kyakkyawan tanadi ba. A daidai lokacin ne kuma zai girbi abin da ya shuka, zai girbi sakamakon jahilcinsa, zai girbi sakamakon gafalarsa da rafkanuwarsa da karkatarsa a rayuwarsa ta duniya. A lokacin ne zai yi nadama, kuma nadamarsa ba za ta amfane shi ba. Saboda haka tilas ɗan adam a kullum, a koyaushe, riƙa tambayar shi wane ne, kuma daga ina ya zo, kuma ina zai tafi, menene makomarsa bayan mutuwarsa. Waɗannan tambayoyi ne masu muhimmanci. Wataƙila a karan farko duk wani musulmi ya ce to ai ya san shi wane ne, kuma ya san daga ina yake, kuma ya san inda za shi. Ansar takan iya ta kasance haka cikin sauƙi, to amma a aikace wani abu ne daban. Abinda aikin mutum zai nuna shi kuma daban. Aiki sautari shi ke nuna abinda zuciya take ƙullace da shi, abinda zuciya take ɓoyewa. A harshe ya tafinta, gaɓoɓi kuma su nuna. Babu wanda ya san abin da yake cikin zuciya sai Allah. To amma abin da yake faruwa a tare da mutum yakan nuna haƙiƙanin inda ya sa gaba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba, ranar lahira? Sai Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi faɗar wane ne yake ƙaryata ranar lahira, sai ce: fa zalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sai ya faɗi aiki, saboda aikin shi zai nuna cewa ya yarda da ranar lahira ko bai yarda da ita ba.
Yayin da ya kasance azzalimi mai tunkuɗa maraya da ƙarfi, ƙwaci haƙƙinsa, ya danna haƙƙin mai rauni, baya da wani kataɓus ta yadda zai taimaka ma wani mabuƙaci, rayuwar kansa kawai ya sani, alama ce da take nuna cewa wannan bai baya tunanin akwai ranar da za a tashe shi a yi masa hisabi. Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya magana ta narko da azaba ga waɗanda suke tauye mudu, masu tauye haƙoƙin mutane, wanda idan su suka tashi neman haƙƙinsu sai sun cika komai cif cif, ba za su yi ragin komai ba, amma in su suka tashi bayarwa sai sun yi ƙwange. Allah subhanahu wata'ala ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wai waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su ne li yawmin azim, a wata babbar rana, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala sai nuna cewa ayyukan da suke yi da rashin sanin haƙƙin wasu, anya kuwa sun yarda akwai lahira. Saboda haka ashe ba wai jin kana jin ansar a zuciyarka cewa ga yadda take ba shine yake nuna cewa ka san ansar ba. Abinda ayyukanka za su nuna da inda ka sa gaba, nan za a fahimci cewa lalle ka san ansar. Wannan tambayar daga ina ɗan adam ya taho, tambaya ce a gurin waɗanda ba su yarda da Allah ba, tambaya ce da take da wahalar ansa ƙwarai da gaske, don ba su yarda da komai ba sai abin da gaɓoɓinsu suke iya riska, abin da za su riske shi da ganinsu ko da jinsu ko da shaƙarsu ko da ɗanɗanansu ko da taɓawarsu. Wannan su kaɗai suka yarda akwai shi, amma duk wanda ba wannan ba to sunan shi babu. Suna ganin duniya da abin da yake cikinta, duk abin nan da yake cikinsa musadafa ce ko incidents ne kawai, katsahan haka abin ya faru, ba ta da wani wanda ya yi ta, ba ta da wani mahalicci. Don haka ba za su iya sanin ansar daga ina suke ba, kuma mecece rayuwar da za su ke fuskanta nan gaba. Akwai wani mawaƙi ɗan ƙasar Lebanon da ake kira Iliya Abu Madi. Mutumin Lebanon ne, mawaƙi ne, ba musulmi ba ne, Kirista ne. Amma ko Kirista ya san akwai Allah, akwai manzannin Allah, akwai ranar lahira, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. To amma yayin da mutum ya kaucewa hanyar Allah, ya bar tafarkin annabawan Allah, to dole zai shiga ɗimuwa a rayuwarsa. Zai riƙa rayuwa a rikice, a rikirkice, a kife, ya rasa ina yake nufa kuma ina za shi. Akwai cikin diwaninsa akwai wata waƙa da ya sa mata suna At-Talasim. A cikinta yake cewa ji'tu la a'lamu min aina walakinni ataitu ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت وسأبقى سائرا شئت هذا أم أبيت كيف جئت كيف أبصرت طريقي لست أدري أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود هل أنا حر طليق أم أسير في قيودي أم أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري وطريقي ما طريقي أطويل أم قصير هل أنا أصعد أم أحبط فيه وأغور أنا السائر في الدرب أم الدرب يسير أم كلانا واقف والدهر يجري لست أدري. Har inda yake cewa ali hadha al-lughz hallun am sayabqa abadiyan lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri. أوراء القبر بعد الموت بعث ونشور فحياة وخلود أم فناء فدثور أكلام الناس صدق أم كلام الناس زور أصحيح أن بعض الناس يدري لست أدري.
Yake cewa ya dai gan shi ya zo, amma daga ina yake shi dai bai sani ba. Ya zo ya ga hanya a gabansa a shimfiɗe, kawai ya kama yana ta bi, ina zai je bai sani ba. Haka kuma zai ci gaba da tafiya, ya ƙi ko ya so. Ya ce ya aka ya zo, ya ma aka ya ga hanyar da yake bi? Ya ce bai sani ba. Ce wai shi sabo ne a duniyan nan ko kuma tsoho ne daman can akwai shi? Shin yana da cikakken ‘yanci ko ku a'a bawa ne da yake cikin da baibayi? Shin shi yake jan kansa, shi yake yi wa kansa jagoranci ko jansa ake yi a rayuwarsa? Ya ce ina ma ya sani. Ya ce walakin lastu adri, amma ni ban sani ba. Ya ce to hanyar nan tawa, wace hanya tawa, mai tsawo ce ko gajeriya ce? Na nufin rayuwar nan tashi za ta daɗe ko kuma za ta je ko ina ba? Hawa yake yi ko sauka yake yi ko nutsewa yake cikin ƙasa? Ya ce ana sa'iru fi darbi am darbi yasiru, wai shi ne yake tafiya akan hanyar ko hanyar ce take tafiya da shi? Am kilana waqifun wa dahru yajri, ko da shi da hanyar duk a tsaye suke cak, zamani ne yake gudu da su. Ya ce lastu adri, shi bai sani ba. Har inda yake cewa alihadha al-lughzi hallun, wai wannan kacici kacicin tana da ansa, akwai wanda ya san ansar ta? Ya ce amsa yabqa abadiyan, ko haka har abada zai ta zama a kacici kacici bai san ansar waɗannan tambayoyi ba. Ya ce lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri. Ce bai sani ba, me yasa bai sani ba, bai sani ba. Yake ce a wara alqabri ba'da al-maut ba'thun wa nushuru, bayan an mutu an shiga kabari akwai tashi, akwai sake tashin mutane daga kabari a yi musu hisabi. Fa hayatun fa hayatun fa khuludun am fana'un wa duthuru, za a samu wata rayuwar da za a dawwama ne ko kuma a'a za a ƙare ne gaba ɗaya ya zama na babu. Ya ce maganar da mutane suke faɗa gaskiya ce ko ƙarya suke yi, ko wasu daga cikin mutane sun san inda gaskiyar suke take? Ya ce lastu adri, shi dai bai sani ba. Wannan ba wai kawai waƙa ce yake yi da baka ba, a ainihin haƙiƙanin yadda yake jin rayuwarsa kenan, yadda yake rayuwa kenan. Bai san shi wane ne ba, bai san manufar samuwarsa ba, bai san ina ya sa alƙiblarsa ba, ina ya sa gaba, bai san daga wannan rayuwar ba wata rayuwar da za a ce akwai ta me zai faru, bai sani ba. Wannan rayuwa ce ta dukkan wani wanda zai saki hanyar Allah. A cikin fagamniya zai yi ta, a cikin shirme zai yi ta, a cikin rashin sanin alƙibla zai yi ta. Amma muminai da suka yi imani da Allah, wanda suke ansa nida'ul fitra, lafiyayyar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam ta asali, sun san cewa wannan duniya tana da ubangijinta, tana da ubangiji wanda duka zukata gare shi suke fuskanta, suna girmama shi, suna fata a wajensa, suna tsoronsa, suna neman taimakonsa. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ce wannan ita ce hanya, ita ce halitta ta asali. Allah ce fa aqim wajhaka, ka tsayar da fuskarka ga addini wanda yake karkacewa dukkan wata barna. Yace fitrat Allah, ita ce halittar Allah ta asali, ingantacciyar halittar Allah wacce ya halicci mutane a kanta, kuma babu canji ga halittar Allah. Wannan shine addini na hanyar da take miƙaƙƙiya, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Wannan ita ce fitra. An tambaye wani baƙauye a Arabi, baƙauye ne ake tambaye sa ya aka ya san ubangijinsa. Ya ce al'atharu ya dullu ala masir wal ba'aratu tadullu ala al-ba'ir fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj wa biharun dhatu amwaj ala tadullu ala al-qadir al-basir. Yace in kaga alamar taku, alamar sawu tana nuna an bi hanya, ana nuna akwai wanda ya bi wannan hanyar. Ce in kaga kashin raƙuma yana nuna akwai raƙuma sun wuce gurin nan, akwai raƙuma.
Ya ce to sama wacce take cike da manya-manyan taurari, da ƙasa wacce take da hanyoyi, da ainihin albihar, tekuna waɗanda suke da igiyar ruwa, zatu amwaj, ce duk waɗannan ba za su nuna akwai Allah ba? Idan har takun sawu zai nuna wani ya wuce, kashin raƙumi zai nuna akwai raƙumin, waɗannan manya-manyan halittun sai su kasa nuna akwai Allah. Wannan fitrarsa ce, ba karantawa yayi ba, amma fitrar da Allah ya halicce shi da ita tana gaya masa haka. Wannan fitra ɗin wani lokaci takan yi ƙasa, amma da wasu abubuwa manya-manya sun faru, musamman na tashin hankali, sai su tashe ta, sai su farkar da ita. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dai ta fama, yayi ta gwagwagwa da mushrikai akan su yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba a bauta ma wani sai shi, ba a neman taimako, taimakon da babu mai yinsa sai Allah, sai a gurin Allah. Yana ta fama da su akan wannan, suna mamaki, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abin bauta sai ya zama ɗaya tak, suka ce wani abu yana da ban mamaki. To abinda Annabi ke gaya musu abin mamaki ne, a ce duk taron ƙabilunsu gaba ɗaya abin bauta ɗaya za su sa a gaba suna bautawa, ya zai yiwu haka? Amma duk da haka wannan fitarar tasu da take tare da su ta asali, yayin da suka shiga musiba sai ta farka. Idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Yayin da ɗan adam wata cuta ta same shi sai kaga ya farka ya shiga kiran ubangijinsa. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wa idza massakum ad-durru dalla man tad'u fil bahri dalla man tad'una illa iyyah. Lace idan wata cuta ta samu ɗan adam sai kaga ya shiga kiran ubangiji, yana roƙonsa, yana mai mai da al'amarinsa gare shi. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali, idan igiyar ruwa ta lullube su kamar manya-manyan duwatsu, da'awullah, sai su shiga kiran Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsanta addinin gare shi. To wannan yana nuna cewa ita kanta fitrar yayin da za ta yi ƙasa ko ta fara bacci, wani abu idan ya zo na damuwa, na tashin hankali, to sai ya farfaɗo da ita, sai kaga mutum ya koma ga Allah. Wannan yana nuna akwai Allah subhanahu wataala, yana nuna samuwarsa. Kuma jin akwai Ubangiji subhanahu wataala wanda shine ya halicce dukkan wani samamme, wani farare, ba fitira ce kaɗai ba, a'a, gariza ce aqliya. Hankali dole ya yarda da wannan, dole ya yarda da wannan. Don in ba haka ba, dan adam zai yi ta fagamniya yana neman asalinsa, yana neman asalin abubuwa. Dole sai ya yarda da wannan. Shi yasa Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ne ba tare da mahalicci ba? Am humul khaliqun, ko su suka halicci kansu? Am khalaqu as-samawati wal ard, ko kuma su suka halicci sammai da ƙasa? Wannan ansa ba za ta samu ba sai tare da yadda cewa Allah ne ya halicce su. Domin badahatan sun san cewa ba su suka lam yukhlaqu min ghairi shay, ba haka kawai suka zo ba mahalicci ba, dole akwai wanda ya samar da su. Domin ba a ga sana'a bila sani, ba zai a samu wani abu an sana'anta shi ba amma ba wanda ya yi shi, babu wannan, dole akwai wanda ya yi su. Sannan sun san cewa walahum khalaqu anfusahum, ba su suka yi kansu ba, sun san cewa lalle ba su suka yi kansu ba. Babu kuma cikinsu wanda ya taɓa bugar ƙirji ya ce shi ya yi sammai da ƙasa. To wane ne mahaliccin kenan? To kaga dole hankali ba ya da wata ansa sai cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci. Duk fagamniyar da wanda zai kora Allah zai yi, dole zai yarda cewa akwai wani abu, ko da zai ce wata ɗabi'a ce, wata nature ce, wata abin nan. Nature da yake magana ba nature da yake gani ba, ya sani. Duk wani abin da yake nature ne a gabansa yana taɓa shi, yana ganin sa, ya san cewa shi ma wannan abin yana da abin da ya samar da shi, yana da sababiyya. Zai kai zuwa ga tunanin cewa akwai wani abu wanda bai gansa ba, gaibi ne. To ko bai kira shi Allah ba, mu gaya masa cewa mu a gurinmu shi muke kira Allah. Domin dole dai natijar za ta kai cewa ya kai ga cewa akwai wani abu. In ka ce wannan yana da abin da ya samar da shi, wa samar da shi?
Saboda za a kai ga wata nature da shi ba ganin ta yake ba, tunda duk wacce yake gani yake mu'amala da ita, duk wani material da yake mu'amala da shi, ya san cewa akwai farinsa, akwai mafarinsa. Saboda ta ƙarshen da za ta ce ita ce ta samar da sauran, ya kira ta duk da abin da zai kira ta, mu shi muke cewa Allah. Sai da falasifa suke cewa al'illatul fa'ila, ce al'illatul fa'ila. Saboda ɗan adam ko bai samu wani wahayi ba, fiɗirarsa sai ta nuna masa cewa akwai wani abu wanda shi ya fi kowa, shi ne supernatural, ya fi komai. To idan ya rasa wahayi da zai ɗora shi akan hanya, to sai shiga fagamniya, yau ya kama wannan ya ce shi ne ko shi ne Allah. Shi yasa ɗan adam idan ya rayu lokacin da babu annabci, babu manzanci, ya rayu a cikin duhun jahiliya, shine zai shiga kama-kaman wasu abubuwa da bai san fassararsu ba, ya ce ya ba su sifa ta Allah, ya ce rana, ko ya ce wata, ko ya ce ruwa, ko ya ce hadari, ko ya ce iska, ko ya ce wuta, ko ya dubi wani abin da ya fi ba shi tsoro ya allantar da shi. Amma dole fiɗirarsa tana nuna masa cewa akwai wani abu da shi ne ƙarshe wanda yake sama da kowa. A tambaya ta biyu, ina muka dosa? Ina ɗan adam ya dosa? Waɗanda ba su san Allah ba, to su suke dawo da ɗan adam daga matsayinsa na ɗan adam da Allah ya karrama, wa laqad karramna bani adam, sai su dawo da shi dabba, su dawo da shi matsayin dabba, dabban ma na can ƙasa, domin a gurinsu ɗan adam ƙarshensa zai ƙare ne, alfana'ul mutlaq, zai zama babu shi kawai, zai ƙare ne ya koma kamar ƙasa, kamar yadda ya fara, haka zai koma shi kenan. Kamar yadda miliyoyi suka zo suka rayu a bayan ƙasa, suka mutu suka tafi, to a gurinsa haka mu ma za mu zo mu mutu mu tafi, maganar mu ta ƙare, labarin ya ƙare daga nan, sai dai wasu su zo. Wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Allah ce suka ce ba wani abu ba ne wannan face rayuwar mu ta duniya, namutu wa nahya, muna mutuwa muna rayuwa, wasu a haife su, wasu su mutu a haifi wasu. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ba abin da yake kashe mu sai daɗewa, an kwana biyu mutum ya tsufa ya mutu shikenan. Ce ba wani ilimi da suke dogaro da shi sai shaci faɗi, sai zato. Haihata haihata lima tu'adun, haka suke cewa annaba, haihata haihata abin nan da ake muku alkawari da shi, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Rayuwar mu ce kawai ta duniya, mu mutu mu rayu, wato wasu su mutu a haifi wasu. Sau haka babu wata ranar da za a ce an tashe mu wai an yi mana hisabi. A wajen su wannan ita ce kissar ɗan adam, labarin ɗan adam anan yake karewa, mahaifa ta fito da shi, ƙasa kuma ta haɗiye shi, babu wani sakamako, babu wata rayuwa ta har abada. A wajensa da mutumin da ya kyautata matuƙar iyakar kyautatawa, da wanda ya munana iyakar munanawa, duk ɗaya suke, babu bambanci. Hakanan wanda ya rayu bisa bin sha'awa-sha'awansa da son zuciyarsa, da wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda Allah, saboda gaskiya, duk a gurinsu daidai ne, ba wani bambanci. Domin babu wata rana, babu wata rayuwa da za a bambance tsakanin waɗannan da wannan. Duk abu ɗaya suka yi, abu ɗaya, abin nan duk gaba ɗaya abu ɗaya za su je su tarar, shi ne ƙarshen da babu wata rayuwa bayansa. Idan haka ne, to da mai ɗan adam ya sha bamban da sauran halittu, da mai ɗan adam ya sha bamban da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da muke gani, da mai ɗan adam ya fi su? Babu. Idan haka rayuwar ɗan adam shi ma take, ya rayu ya mutu, shikenan maganarsa ta ƙare. Me bambancinsu da kowace irin dabba? Babu. Me yasa Allah ya bashi hankali bai ba su ba? Me yasa ya bashi irada bai ba su ba? Me yasa bai ba su ba? Shi ya bashi.
Idan ya kasance rayuwarsa irin tasu ce, su rayu idan suka gama shikenan, a ce da su ko ne turaba, shikenan babu maganar sakayya. Shi ma haka yake, me bambancinsa da su? Me yasa shi ya zama daban? Allah ya ware shi cewa laqad karramna bani adam. Me yasa shi Allah ya masa wannan takrimi? Waɗanda suka muminai, waɗanda suka san Allah subhanahu wata'ala, sun san cewa an halicce su ne saboda wata rayuwa ta har abada. Don haka a rayuwarsu ta nan duniya kullum cikin tanadi suke da shiri na abin da za su je su sayar. Sun san cewa Allah subhanahu wata'ala bai yi duniya haka kawai don wasa ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ce afahasibtum, yanzu tsammanin ku haka kawai mun halice ku don wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma za a dawo da ku zuwa gare mu ba. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, Allah mamallaki mai mulki na gaskiya ya ɗaukaka ya tsarkaka, ba zai yi irin wannan aiki ba, yayi haka abu kawai don wasa. La ilaha illallah, babu abu, la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, babu abun bauta da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Ayahsabu al-insan an yutraka suda, dan adam tsammaninsa za a bar shi sakaka haka kawai ba tare da an umarce shi ba, an hana shi, an masa hisabi. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ce yanzu waɗanda suke tabka laifuffuka suna tsammanin za mu daidaita su da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, rayuwarsu da mutuwarsu ta zama ɗaya. Ce haka suke tsammani, sa'a ma yahkumun. Tir da wannan hukunci da suke, wannan ɗanyen hukunci ne. Ce waɗanda suka tafka munanan ayyuka da waɗanda suka kyautata ayyukansu su zama ɗaya kuma a gurinmu. Allah ce tir da wanda yake wannan tunanin. Allah bai yi halitta haka nan ba dan wasa. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ma khalaqnahum illa bil haqq, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu halicci sama da ƙasa muna masu wasa ba, ba mu halicce su ba sai dan gaskiya, sai dan gaskiya. Sai dai da yawa mutane ba su san haka ba. Kafirai su suke wannan zaton cewa rayuwarsu ta nan shikenan, babu wata rayuwa kuma da za a yi musu hisabi. Cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba mu halicci sama da ƙasa haka nan dan barna ba. Ce wannan zato ne na waɗanda suka kafirta, kuma bano tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta. Allah ce am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihat, shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ard, mu daidaita su da mabarnata a bayan ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuma wanda suke masu tsoron Allah masu takawa za mu sa su kamar fajirai. Saboda wanda ba su yi imani da Allah ba, ko waɗanda ba su fahimci addini na Allah ba da gaske, to su suke irin wannan zato. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum saboda manufa. Me yasa ya halicce shi? Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi bayan ƙasa? Waɗanda suke 'yan duniya, wanda duniya ta hure musu ido, har kullum tsammanin su cewa aikin ɗan adam a bayan ƙasa shine kawai ya gina ƙasa, ya raya ƙasa, a samu ci gaba, a samu manya-manyan gine-gine, a samu manya-manyan masana'antu, a samar da kayan more rayuwa. Wannan shine manufar samun ɗan adam. Duk wani abu da ba wannan ba, to a gurin su wasila ce kawai, wata hanya ce ta samun nishaɗi da walwala da hutu. Don haka su a wajensu da wahayi da shari'a da ibada, duk wannan wasa'il ne, hanyoyi ne don a raya ƙasa. Don a raya ƙasa ma'ana a gina ƙasa, a haɓaka ta da sana'u, da haɓaka ta da gine-gine, a haɓaka ta da ci gaba. Saboda su a wajensu Wannan shine babbar manufa ta samun ɗan adam. In ɗan adam ya zo duniya, abin da ya kamata ya zo kenan. Amma waɗanda suke masu addini, a gurinsu aikin ɗan adam na farko a bayan ƙasa shine ya raya ta da bautar Allah. Ma'ana, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya aiko masa da annabawa, ya aiko masa da manzanni, ya sauka masa da littattafai, domin waɗannan annabawa da manzanni da littattafan da ya saukar su nuna masa wane ne Allah, su nuna masa yadda zai bauta wa Allah, su nuna masa abubuwan da ya dace ya sani game da Ubangiji subhanahu wata'ala, manya da ƙanana, su nuna masa yadda zai yi mu'amala da Ubangiji da yadda zai mu'amala da ‘yan uwansa, su nuna masa yadda za su tsara rayuwarsu, yadda kowanne ba zai shiga haƙƙin wani ba, kowa zai kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Su nuna masa wannan. Duk abin da yake duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya ba shi ne manufa ba a gurin Allah. La'ibun wa lahu ne yake kiran duniya, wasa ne kawai, sharholiya ce. Abin da ake buƙata ga ɗan adam, ya yi amfani da abin da Allah ya hore masa a sama da ƙasa domin ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah, ya samu abin da zai taimaka masa wajen bautar Allah. Duk wani abin da ba zai taimaka masa ba wajen samun kusancin Allah subhanahu wata'ala, to ɗayan biyu ne: ko dai ya zama haramun ne, ko ya zama mubah ne. In haramun ne, abin da Allah ya haramta, to wani wajibi ne ya ƙaurace masa. In mubah ne, rashin sa ba wani ba wasu illa bace a wajensa. Abin da ya zama wajibi a kansa shine abin da ya zama dole sai da shine zai iya bautar Allah subhanahu wataala. Saboda ita imaratul ard, raya ƙasa da haɓaka ta da gine-gine da kayan jin daɗi da kayan more rayuwa, wannan duk a mahanga ta Alƙur'ani, mahanga ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan duka wasila ce, tsani ne wanda zai kai ka ga samun yardar Allah subhanahu wataala, amma ba ita ce gaya ba, ba shine ƙarshen lamari ba. Saboda ko menene zai zo na duniya ya kamata ya hidimta ma wannan gayar, ya hidimta ma wannan manufar, kada ya ci karo da ita, kada ya danne ta, kada ya maida ta ƙasa, shi ya zama a sama. Wannan shine abin da Alƙur'ani yake ya turo da abin da Allah ya turo da annabawa da shi kenan, yadda Alƙur'ani yake sanar da mu cewa ɗan adam ya raya ƙasa dan ta zama masa tsani zuwa ga abin da zai samu yardar Allah. Wannan ita ce gaya. Duk ko abin da zai ci karo da wannan gayar, to dole ya yi ƙasa, ko ma ɗan adam ya watsar da shi. Lokacin da Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Siyasar Shar'iyya ya yi magana akan gwamnati ta musulunci, ya ba da takaitaccen wato bayani dangane da manufar gwamnati a musulunci. Yake cewa al-maqsudul wajib bil wilayat, manufa ta wajibi ta dukkan wani shugabanci kowane iri ne, ya ce islahu dinil khalqi alladhi mata fatahum khasiru khusranan mubina. Gyara addinin mutane wanda duk sanda suka rasa shi, to za su yi babbar asara. Walam yanfa'uhum ma na'imu bi fi dunya, abin da kuma duk suka mora a duniya ba zai amfane su ba. Sannan kuma manufa ta biyu, islahu ma la yaqumu ad-dinu illa bihi min amri dunyahum, gyara musu al'amarinsu na duniyarsu wanda addinin ba zai tsayu ba sai da shi. Wannan a dunkule shine manufa ta kowane irin shugabanci a musulunci. Abu a killace wa mutane abin da ba zai bata musu addininsu ba, a tsare musu shi, wanda an san cewa addininsu in suka yi asarar shi, sun yi asara ta har abada, kuma duk abin da suka samu a duniya ba zai amfane su ba. Saboda haka sullamul ibadat a musulunci yana farawa, wato tsanin ibada yana tahowa tun daga kan la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq. Mafi kololuwa Shine faɗin la ilaha illallah. Mafi ƙanƙanta mutum ya ga abin da zai cutar da wani akan hanya ya ɗauke shi. To kaga ashe sullam ne, hawa hawa ne, akwai na ƙoli akwai na ƙasa. Ba za ka ɗau na ƙasa ka mai da shi na ƙoli ba, wani na ƙoli ba za ka sauko da shi ƙasa ba. Abu ne da hankali ya riga ya yarda da shi kuma ya sani cewa dukkan wani wanda ya yi wani ya ƙera wani abu, to ya san sirrin da ya sa ya ƙera shi, ya san me yasa ya ƙera wannan abun. Duk wanda ya ƙera abu ya san me yasa ya ƙera shi. Da ya ƙera wayan nan ya kai masa bai zai gaya maka kowane application da yake cikin wayan nan, ga abin da yake, ga abin da yake nufi da shi, ga abin da yasa ya sa shi. Wani abu ne da hankali ya san wannan. Duk wanda ya wani abu ya san me yasa ya yi wannan, me yasa bai yi kaza ba. Da haka Allah shi ya yi ɗan adam, Allah shi ne ya ƙera ɗan adam, ya kyautata ƙirarsa. To wace ansa Allah subhanahu wata'ala ya bayar ta bayanin me yasa ya yi ɗan adam? Ya yi shi don ya ci ya sha, ya yi yawo a bayan ƙasa, ya yi wasa, ya yi sharholiya, ya rayu, ya mutu, ƙarshe komai nashi ya ƙare daga nan. Ansar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ya faɗa ita ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Idan ka tambayi wanda ya ƙera duk wani abin da ka gani a ƙere, me yasa kai kaza, ya faɗa maka, me yasa kai kaza, ya faɗa maka. To in Allah aka tambaye shi me yasa kai ɗan adam, ya bada ansa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Kowane abu a duniya idan ka kalla an yi shi don wani abu. Allah ya samar da shi don wata manufa, don wani abu ya rayu ko don wani abu ya yi aiki. An samar da ruwa don ƙasa ta tsotsa, a samu abin da za a yi shuka, a samu abin da za a sha. Ƙasa an samar da ita don ta fitar da tsirranta, tsirran da aka samar da su kuma don ɗan adam da dabbobi su ci. Kulu wara'u an'amakum, ku ci ku kiwata dabbobinku. To shi kuma ɗan adam don me aka yi shi? Ba za ka dawo ba ka ce don ƙasa aka yi shi, don ruwa aka yi shi, don da waɗannan duk an yi su. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke sama da ƙasa Allah ce ya yi shi don ku. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, duka sama da ƙasa abin da ke ciki Allah ce duk ya hore ku dan kai, to kai kuma dan waye ka? Kaga ba za ka dawo kuma ka ce kai yayi ka dan ƙasa ba, kai ra ka ce kai dan ruwa, shi dan ruwa ya ce ruwa, kai kuma dan abin ka an da ɗan adam baya. Saboda haka dukkan alka'inat, dukkan halittu da fitrar da Allah ya yi mata ta asali suna ansa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su ne domin sa, domin saninsa, domin bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da komai ba. Saboda haka yayin da ɗan adam ya dawo yana bautawa alquwat tabi'iyya, yana bautawa rana, ko yana bautawa wata, ko yana bautawa ruwa, ko yana bauta, to kaga wanda ya juyar da abin, sama ta koma ƙasa. Akwai intikasa, ya mai da kansa baya. To shi yasa zamu ga kiran farko da kowane manzo daga manzannin Allah ya yi wa ɗan suka yi wa ‘yan adam shine bautar Allah, shine maganar bautar Allah. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alkawari na cewa a bauta masa shi kaɗai, kada a bauta kowa, za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawari da ɗan adam kan cewa kada ya kuskure ya bauta ma kowane irin abu ne, duk abin da zai bautawa ba shi ba, to shi ɗan ya bautawa. Alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce ba na yi alkawari da ku ba kada ku bauta wa shaiɗan, shaiɗan babban maƙiyinku ne, inji Allah. Ku bauta mun, wannan ita ce shine tafarki madaidaici. Wannan shi da alkawarin da Allah ya yi da ‘yan adam tun suna tsatsan, tun suna a cikin tsatsansu. Ubangiji ya yi wannan alkawarin da mu, muka ce kuma mun ji mun gani mun ɗauka. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin.
Ubangiji haka ya da mu muna alamun zurriya, lokacin muna tsatsan iyayenmu. Allah ce ka tuna lokacin da muka yi alkawari, muka riƙe alkawari daga zurriya, wato daga tsatsan, daga zurriyar ƴaƴan Adam lokacin da suke tsatsan su, cewa wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya kafa su shaida akan kansu. Alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce kai ne ya ubangiji, kai ne ubangijinmu. Shahidna, mun shaida. Allah ce an taqulu yawmal qiyama, dan kada ranar gobe kiyama ku zo kuna cewa inna kunna an hadha ghafilin, mu ba mu san haka ba, ai ba mu san haka ba. To wannan shine hadafin farko na dukkan wani manzanci da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa, tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa manzo na ƙarshe shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk maganar su ɗaya, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa abin da ya gaya musu kenan. Lokacin da Annabi Hud ya kira mutanensa abin da ya gaya musu kenan. Salihu, Shu'aib, Ibrahim, Lut, duk abin da suka gaya annabi manzan abin nan suka gaya wa mutanensu kenan. I'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta ba shi ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Kowace al'umma da Allah ya kowa manzo. Saboda haka abin da yake gaya musu kenan, su raya bautar Allah, su san mecece manufarsu, mene yasa Allah ya yi su. Da haka abin da ake kara gaya musu kenan. Saboda kaga ashe bautar Allah ita ce farko. Duk wani abin da za ya zo na rayuwar duniya to hidimta bautar Allah ya kamata yi. Idan ka mai da shi shine asasi, to ka juyar da al'amarin Allah subhanahu wataala. Wancan alkawari kuma da kai da ubangijinka ka sa kafa ka shure shi. Saboda kowa da kowa babu bambanci, kowa umarnin da aka ba shi kenan ya bauta wa Allah. Umarnin da aka ba wa mala'iku, annabawa, mursalai da kowa, na hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Shi wannan ce al'ummar ku al'umma guda ɗaya, kuma ni ne ubangijinku fa'budun, ku bauta mun. Nace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Nace ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan abubuwa da Allah ya halatta muku, wa'malu salihan, kuma ku yi kyakkyawan aiki, inni bima ta'maluna alim, ni masanin abin da kuke aikatawa ne. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma wannan al'umma ku ce guda ɗaya, wa ana rabbukum fattaqun, ni kuma ni ne ubangijinku, ku kiyaye dokokina. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ubangiji ya bashi umarni yayi ta bautar Allah, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ubangijinka har yaqini ya zo ya riske ka, har lokacin da mutuwa za ta riske ka. Allah subhanahu wataala game da Isa al-Masih alaihi salam da mala'iku, Allah ce dukkaninsu bayinsa ne, kuma ba za su taɓa kyamar a ce da su bayin Allah ba. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasanahshuruhu ilayhi jami'a, fasanahshuruhum ilayhi jami'a. Allah subhanahu wataala ce lan yastankifa al-masih an yakuna abdan lillah, ba za ta taɓa yi wa Isa Almasihu ya yi ƙyanƙyamin ya zama bawan Allah ba. Walal mala'ikatu, haka nan mala'iku almuqarrabuna makusanta, ba za su ƙyamaci su zama bayan Allah ba. Wa man yastankif an ibadati, wanda duk ya ƙyamaci bautar Allah, yayi girman kai, yake ganin yafi ƙarfinta, Allah ce subhanahu wata'ala ya ce fa sayahshuruhum ilayhi jami'a, duk waɗannan Allah zai tattaro su gaba ɗaya zuwa gare shi, ko sun ki ko sun so za su mutu. Daga sun mutu sun kama hanya zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. A ranar alkiyama, wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ma'ida ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama, inda Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da Isa almasih akan bauta masa da aka yi ba Allah ba a nan duniya.
A yi masa tambaya game da wannan bautar da aka yi masa. Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka yi wa aiki, Allah ce wallahi sai mun tambaye su, su ma manzannin da muka aika sai mu musu tambaya. To Ubangiji ya ba mu wani, ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama inda Allah zai tsayar da Annabi Isa alayhi salam. Wa qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Allah ce ka tuna lokacin da Allah zai ce ya Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai ne ka gaya wa mutane su riƙe shi, ka ce musu ku riƙe ni ni da mahaifiyata alloli ba Allah ba? Nabi Isa ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ba zai taɓa yiwa gare ni ba, ba za ta yiwu ba ne in faɗi abin da ba gaskiya ba, abin da ba haƙƙina ba. In kuntu qultu faqad alimta, in har na faɗa Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke raina ban san abin da ke ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, dukkan wani gaibi ka fi kowa sanin sa. Ma qultu lahum illa ma amartani bih, ba abin da na gaya musu sai abin da ka umarce ni da shi, an i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nake cikin su ina sa ido akan abin da suke yi. Falamma tawaffaitani, amma lokacin da ka karɓe ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ne kake sa ido akan su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai kake ganin komai. Allah yayi haka ne don ya kafa hujjarsa ga waɗanda suke bauta masa, ba don bai sani ba. Wannan cikar adalcin Ubangiji kenan, zai yi hukunci ba da iliminsa kawai ba. Shi yasa ko a shari'ar musulunci alkali baya hukunci da iliminsa. Alkali ba zai ce na wuce na ga wane ya daki wane ba, da aka kira min shi, kai na ganka ka dake shi, ku kai shi kulle. Ko wancan ne ya ka ƙara, alkali ba zai ce ai a gabana aka yi ba. A ka'idar shari'a ta musulunci alkali baya hukunci da iliminsa, dole ya nemi shaidu. In kuma har zai zama shaida to sai dai ya sauka daga kujerar alƙalancin a kawo wani ya koma ya zama shaida a gefe. To Ubangiji dan ya kafa hujjarsa ga bayinsa ya yi wannan dan su ji daga bakin Annabi Isa alaihi salam me suka yi, ko abin da suka yi daidai ne, kuma yana goyon bayansu. Haka Ubangiji yana wannan. Ruwa lokacin da Iblis Allah ya ce ya yi sujada ga Annabi Adam tare da mala'iku, aka ce su yi sujada, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba. Ya kiya, ya ce ba zai yi girman kai, istakbara wa kana minal kafirin. Amma Ubangiji sai da ya tambaye shi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, wai me hana kai sujada nan da nace kai? Allah ya yi wannan tambayar ga Iblis, me ya hana kai sujada da na saka? Wannan shi ke nuna cewa duk sanda kake tuhumar wani ya yi laifi to ka ba shi damar ya yi magana, ka ji hujjarsa. In ba da gaskiya ba ta yadda zai iya kare kansa. Shi ya sa Iblis ya kasa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai na fi shi ne saboda ni da wuta kai ni, shi da tabo kai shi, kai shi da yumbu, haka ni na fi shi, haka ba zan masa sujjada ba. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan don ya nuna mana cewa bautar Allah subhanahu wataala ita ce gayar kowane annabi da ya zo da ita ce saƙon da kowane annabi ya zo da shi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ya halicci ɗan adam a wannan rayuwa, sannan bayan mutuwarsa zai tashe shi don ya yi masa hisabi akan wannan gayar da ya halicce shi zai ita. Zai masa hisabi akan wannan bautar da ya ce ya tsaya ya bauta masa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bil qist. Shi da yake fara halitta kuma shi ke sake ta, wato dawo da ita, dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka bil qist, da adalci. A ayoyi da yawa na Alƙur'ani Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa mana Gayar manufar halittar ɗan adam a bayan ƙasa shine jarraba shi, a jarraba shi da bautar Allah, al-ibtila bil ubudiyya, a ga yadda zai kyautata bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci al-mauta wal hayat, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, ya jarraba ku. Kaga Ubangiji subhanahu wataala yake nuna maka cewa yadda rayuwa kake ganin rayuwa wani abu ne halittacce, to ita ba mutuwar halitta ce. Ce khalaqal mauta, an san al-maut, abinda dan adam yake gani al-maut adam ne, rashi ne, mutum ne da ransa ya rasa ransa, ce ya rasa ransa. To amma kuma anan Allah ya kirawo wannan rashin halitta. Saboda me? Saboda ita kanta mutuwa din halitta ce, kamar yadda ya tabbata hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, halitta ce daga cikin halittun Allah. To Ubangiji yayi wannan liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ku mutane, ku halittu, ayyukum ahsanu amala, waye yafi kyautata, waye zai fi kyautata aikinsa. Husnul amal anan yana nufin al-iman wal amal salih bisa darajati shar'iyya, ana nufin imani da kyawawan aiki bisa matakansa. Ƙololuwar matakin imani shine imani da Allah subhanahu wataala da mala'iku, abinda aka sani, har zuwa mafi ƙanƙantar abinda ake kiran shi imani. Wannan su ne abinda Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam don ya jarraba shi ya ga ya zai kyautata su. Amma abinda ya shafi raya ƙasa da gina ta da faɗi tashi da tara dukiya da tara 'ya'ya da waye, waɗannan ba su ne gaya ta halittar ɗan adam ba. Domin da a ce waɗannan su ne gaya, su ne manufa, da Allah bai zai aiko da manzanni ba, da bai aiko da manzanni ba. Saboda akwai manzannin da suka zo suka samu a lokacin da suka zo suka samu al'ummar tana cike da ganiyar ƙarfinta, ƙarfin soja, ƙarfin arziki, ƙarfin 'ya'ya, ƙarfin jama'a, tana da shi. Amma kuma sai Allah ya aiko annabawa, saboda ba wannan ne abin da yake bukata a wajensu ba. Sun kaucewa hanyar abin nan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke gaya wa mushrikai larabawa, afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa wa atharu al arda wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ce awalam yasiru fil ard, ba su yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga ƙarshen lamarin waɗanda suka gabace su yaya zamanto. Allah ya halaka su kamar ba a yi su ba, suna wucewa suna ga kufansu, suna wucewa ta kudancin Maka suna ga kufan mutanen Adawa a Ahqaf da sauransu, suna bi ta arewacin Maka suna ga irin kufan mutanen Samudawa inda Allah ya halaka su, suna wucewa suna ga wannan. Allah ce kanu ashadda minhum quwwa, da Adawa nan da Samudawa nan sun fi su ƙarfi, sun fi su duk wani ƙarfi da kake zato. Wa atharul arda wa amaruha, sun kuma tona ƙasa, sun kuma raya ta, akthara mimma amaruha, fiye da yadda waɗannan su suka raya ta. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, amma manzannin su suka zo musu da hujjoji cewa abu kaza da kaza da kuke duk ba daidai bane. Wannan ci gaban da suke da shi na raya ƙasa bai hana Allah ya aiko musu annaba ba, dan ba wannan ne manufar da aka halice su saboda ita ba. Annabi Salih me yake gaya wa mutanensa? Ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta. Yake cewa fadhkuru ala Allah, wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin, ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku halifofi bayan Adawa, kuka mai gurbin su, wa bawwa'akum fil ard, ya saman muku, ya zaunar da ku a bayan ƙasa, tattakhiduna min suhuliha qusuran, daga ƙasar ta mai laushi kukan yi gine-gine manya-manya, benaye, kuka gina benaye, wa tanhituna aljibala buyutan, kuke sassaka duwatsu kuna yin gidaddaji da su. Ashe kaga lokacin da annabi Hud ya zo, annabi Salih ya zo, ya samu mutanensa sun ci gaba wajen raya gari da gine-gine manya-manya.
Duwatsu ma suke sassaƙa su yi benaye. Qusur, qusur, tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala biyuta. To amma wannan da yake ba shine manufar ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su duk da wannan raya ƙasar, tunda sun ƙi bin annabi abin nan. Adawa gabaninsu, amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Adawa har ƙarfin su da ya kai ƙarfi har taƙama suka riƙa yi a duk duniya a lokacin waye kai su. Suna da ƙarfin tattalin arziki, suna da ƙarfin soja, suna da yawa, suna da duk abin da ake ji suna da shi. Su haka har suke yi wa annabinsu taƙama, man ashaddu minna quwwa, akwai wanda ya kai mu ƙarfi. Allah ce ba su ga wanda ya halice su ba ya fi su ƙarfi. Lam anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Amma sun zanto suna ta jayayya, suna ta musu da ayoyinmu. Saboda haka ilimin da yake na rayuwa da rayar duniya ba shine farko ba. Raya zuciya da nuna wa Allah ɗan adam abin bautarsa, ya tsaya bauta wa Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa waɗannan da ake artabu da su akan su dawo su bi Allah, ba wai ba su san duniya ba ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Zahirin rayuwar duniya sun santa, amma ba su san komai ba dangane da lahira. Saboda ka tanadi game da lahira shine abin da Allah subhanahu wataala ya aiko dukkanin annabawa da shi. Rashin samun kyakkyawan tanadi da ya danganci bautar Allah, duk irin yadda za ka raya duniya, ka samu abin da duk ɗan adam yake so ya samu a duniya, za su zama maka ne da dama a ranar gobe kiyama. Lokacin da Allah zai tare ka yayi maka tambaya, ya ma'ashar aljinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Lokacin da Allah zai tsitsiye su, ya ko ta dandazan mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba zo muku ba, yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gaya muku ayoyina, suna muku magargadin cewa akwai fa wannan ranar. A lokacin su ce shahidna ala anfusina, mun yi ba da shaida a kanmu. Allah ce wa gharratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ita ta ruɗe su anan suka manta da wannan. Yanzu wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Saboda dan adam ya san wannan ita ce wazifarsa ta farko da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Abinda duk yake bayan ƙasa na ƙyale-ƙyale duk jarrabawa ce. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun sanya duk abin da yake bayan ƙasa zina, wato ƙyale-ƙyale ne, zinatan laha, ƙyale-ƙyale ne na bayan ƙasa, amma dan me? Linabluwakum, dan mu jarrabe ku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wa al'ummomin da suka gabata duk wani abin da kake tsammani a lokacin ɗan adam zai buƙace shi na ci gaba ya musu, amma da basu bi Allah ba subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala bai ƙyale su ba, da ya ba su dukkan wasu ni'imomi, amma suka riƙa yi wa addinin Allah izgili, Ubangiji subhanahu wataala ya kama su. Walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay' idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Haka Allah ce ya kafa su a bayan ƙasa abinda bai kafa wanda bai muku irin ta ba. Ya ba su ji da gani da wato hanyoyin samun ilimi duk ya hore musu, amma fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay. Da jinsu da ganin su da komai duk bai amfane su da komai ba, saboda su riƙa musu da ayoyinmu. Allah ce abinda suka riƙa yi wa izgili yazo ya same su. Magana akan bautar Allah da manufar ɗan adam da manufar samun ɗan adam a bayan ƙasa tana da tsawo. Idan muka ce za mu yi lacca 5 a kanta, ina gaba za mu ci ko ina ba. Wannan shimfiɗa ce, kuma na san kullum malamai cikin irin waɗannan faɗakarwa suke, musamman a yanzu a irin wannan lokaci da babu abin da ɗan adam yake tunani illa yadda zai raya duniyarsa, Ba da zai raya zuciyarsa ba, ba da zai raya ibadarsa ba. Mu tuna da samuwar mu, mu muke da Alƙur'ani. Idan kuka kula, duk da na fara lecture nan, banda Alƙur'ani ba abin da nake karantawa. Ba ma shiga hadisai ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a faɗi komai ba daga cikin abin da Alƙur'ani yake faɗa akan wannan manufar. Mu muke karanta wannan safe da daddare, amma kuma a ce mu muke cikin tiye, kamar yadda wancan da yake cewa shi ya zo bai san ta inda yake zo da inda yake ba, lastu adri wa limadha lastu adri, lastu adri. To bai kamata rayuwar mu ta zama haka ba. Mu sani muna da manufa, kuma duk abin da muka sa a gaba mu sa Allah a cikinsa. Ko menene aiki kake yi na gwamnati, kai ɗan kasuwa ne, kai mai aikin hannu ne, kai mai kowane irin abu kake yi, ka sa Allah a ciki. Idan ba za ka sa Allah a ciki ba, to ba inda wannan abu zai ci, ba zai albarka ba. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta wa kanmu zato, ba za mu ce 99 haka, to me ya rage? Ba abin da ka rage kuma. Haɗuwar mu a wannan guri ba don kuma zan mu ji mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, mu ji abin da addinin mu yake buƙata a wajen mu. Wannan ita kanta tana nuna zukata har yanzu suna nan da fitirarsu. Illa iyaka koyaushe ana so dai a tayar wa mutane su san cewa ga inda aka sa gaba. In aka bari a haka, kamar ka yi shuka ce baka kula da ita, kana yayyafa mata ruwa, baka bata ruwa, za ta mutu. Shine babban manufar. Amma muna sa wato da kyakkyawan fata da Ubangijinmu insha Allah. Wannan bai inganta ba. Wannan bai inganta ba. Ba wani hadisi da ya inganta wajen tantance adadin gidaje na makotaka. Da ce wanda ya fi kusanci da kai dai shi ya fi haƙƙi a kanka, amma ba wai ana nufin ga iya adadin gidaje na makota. Wannan bai tabbata ba. Ya ce Mursal al-Hasan al-Basri, ya ce Mursal al-Hasan al-Basri. Hadisin ya jingina shi zuwa ga Annabi, sai dai babu cikakken isnadi na. A shar'ance ba haramun ne su yi aure ba. Babu wani abin da zai sa a ce musu haramun ne su yi aure. To amma idan suka haƙura da juna zai fi. In ana huɗuba a ranar Juma'a, abin da ake buƙatar wanda duk yake cikin masallaci shine saurari liman, ya ji huɗubar liman, ya ƙaru da abin da liman yake faɗa masa. Ba zikirinsa da tasbihinsa shine sauraron liman. Shi liman amfaninsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, Jabir yake cewa Annabi yana mana huɗuba wa yudhakkiruna al-akhirah, yana tuna mana lahira. Ba zai yiwu ba ka san me liman yake faɗa maka, ba san irin tunatarwar da yake maka ba, sai ka saurare shi. Shi yasa aka ce ko ɗan uwanka ne ke magana, kakka kula shi, cewa ishiru, man qala li akhihi usbut wal imamu yakhutub faqad laga. Sai zamana hatta amr bil ma'ruf ba a so kai, yana nufin abin da ake buƙata shine ka saurari huɗuba. Don haka in ka shagalta da tasbihi da wani, ka bar abin da shine manufar zamanka a lokacin, wato shine sauraron liman. Annabi yakan yi sallar nafila a ranar Juma'a gida. In ka je gida yakan yi sallar, yakan yi raka'a biyu. Akwai hadisi a Sunan Ibn Majah cewa Annabi yana yi. Amma daga zarar an gama sallah, ana gama sallah ana son mutum ya yi tasbiha, ko da zai yi nafila, to kada a zama daga gama sallah ya tashi ya kama nafila. Ana buƙatar ya yi azkar na bayan sallah. Su suka sa kansu. Ba shari'a ce ta sa su ba. Ka san akwai al-istihsanul aqli, haka kawai mutum a hankali sai ga ai ya kamata in yi kaza. To ita kuma shari'a ba haka take ba. To tana ce la ilaha illa ta ce to Muhammadu, to shi mai iqama ya karasa mana, to me yasa shi ba zai karasa ba sai ban maka? Ta shari'a nan iya nan ta ce ya tsaya. To kai me na karasa masa? Kawai sa kai dai, amma ba shari'a ce ta sa. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.